أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Shiri ne kamar yadda muke faɗa a koda yaushe wanda yake tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi addini da kuma ya ya kamata a yi addinin nan da kuma daga ina ya kamata a karɓi addinin nan. Mun sha bayani akan manufa ta wannan shirin cewa mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda wasu suke ganin cewa duk wanda yake wata aƙida in ba su ba ne to shi ba daidai yake ba. Waɗannan ba wasu mutane ne ba in ce muku su ne salafawa, wahabiyawa, waɗanda su suna ganin in dai addinin musulunci za ka yi matuƙar ba aƙidar salafanci kake ba, suna ganin cewa kai ba daidai kake ba, kai ɗan bida'a ne, kai fajiri ne, kai fasiki ne, kai ba ma musulmi ba ne. Wannan kuma ba da'awa ba ce a littattafansu, suna nan sun yi waɗannan bayanai, musamman kuma abin da suke dira a kan shi'a, mabiya makarantar Ahlul Baiti, su ce maka shi'a kafirai ne, su ce maka shi'a ba addini suke ba, su ce maka yan bid'a ne. Duk da wannan maganganu kamar yadda muka sani ba wai ra'ayin kansu ba ne, wasu ƙarairayi ne da suka naƙalto su suka yi irin naɗin kaset ɗin nan, ko abin da ake cewa a magana ta a kukuturu. Ibn Taimiyya ya ce shi'a kaza, su ma kawai suka je suka ɗauko Ibn Taimiyya ya ce kaza, Ibn Taimiyya ya ce kaza, kawai suka naƙalto Ibn Taimiyya ya ce kaza. Duk da cewa Ibn Taimiyya ba daidai ya faɗa ba, duk da cewa abin da Ibn Taimiyya ya faɗa shaci faɗi ne, ƙarya ce, amma saboda abun ba suna maganar gaskiya ba ne, ba suna maganar abi gaskiya ba ne, suna maganar su yanzu aƙidar su salafanci. Tunda yanzu aƙidar su salafanci, ainihin mu'assisin aƙidar tasu Ibn Taimiyya wanda ya kafa aƙidar tasu ya ce kaza, to shi kenan dole haka ne. Wannan kuma muke bayanin cewa to mu koma mu gani a addinin nan, rukunin imanin nan dai shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ko Allah ya gaya mana shiriya tana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baka isa ka isa ga Allah ba sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bin Annabi wajibi ne, sallama wa Annabi wajibi ne, girmama Annabi wajibi ne, karɓa daga Annabi wajibi ne. Shiriyar al'umman nan tana hannun ma'aiki annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muka yi tambaya, shin wannan matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda an ka bi Annabi ka bi Allah, wanda bin Annabi shine bin Allah, wajibi ai wa Annabi da'a, wajibi ai bi Annabi, ya haramta a saba wa Annabi, duk wanda ya bai girmama Annabi ba to ba zai shiga aljanna ba. Kai muka ji aya sukutum ta Alkur'ani tana gaya mana ka ɗaga muryarka kawai ta kera muryar manzon Allah kana magana da Annabi, to aikinka zai ɓace, sallarka ba ta da wata ƙima, azuminka ba shi da wani ƙima, zakkarka ba ta da wata ƙima, hajjinka ba shi da wani ƙima, karatun Ƙur'anin da kai ba shi da wata ƙima. Mutuƙar ba za ka ga girman manzon Allah ba, har za ka tsaya a gaban Annabi ya faɗi magana ka ɗaga murya fiye da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda a hannu guda Allah yake nuna mana.
Suwaye masu imani? Wanda saboda girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, su ne waɗannan mutanen idan suna magana ya gudduna aswatahum inda rasulillahi ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Waɗannan da suke yin ƙasa da murya in sun je gaban annabi, suna magana a hankali cikin ladabi da girmamawa. Allah ya ce su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da imani, su ne muminai. Akasin haka, yi wa annabi gatsa-gatsa, annabi yana magana kana daga sauti, wannan abin ba imani ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan. To shine muka ce yanzu bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ina za mu je? Ya zami? Muna so mai addini nan, ya zami? A ina za mu karɓi shiriyan nan? Muka ce lallai annabi bai ƙyale mu haka ba, annabi ya fita. Saboda me? Annabi ya gaya mana, ya ce mana bayansa mu ba Ali ɗan Abi Talib. A shirye-shirye da suka gabata, waɗanda ba su ga shirin da ya gabata ba yanzu suka fara ganin mu, su nemi shirinmu na baya. Mun yi bayanai cewa annabi ɗin nan da Allah ya ce mana mu bi shi, da zai bar duniya ya kama hannunmu ya ce mana ga yadda za mu bayan baya nan ko kuwa. Mun nuna hadisai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka kawo hadisai daga cikin tarihu Madinati Dimashq, inda annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa mu bi Ali. Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali. Sannan kuma ya gaya mana cewa idan bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ali shine zai wa mutane bayanin abin da suka yi saɓani a kansa. Sannan mun ji inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana wanda yake sanya rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya mutu irin mutuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, me yake so ya yi, me ya wajaba a gare shi ya yi, shine cewa ya bi Imamu Ali alaihi salam. Waɗannan duk hadisai ne waɗanda suka zo a cikin littattafai na Ahlus sunna, kuma suka yi mana bayanin ga yadda za a yi addini nan. Ashe idan har muna son gaskiya, uwa uba annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kamo hannun Ali alaihi salam, ya ce shi ne wasiyi a bayansa, ya ce shi ne maula a bayansa, ya ce shi ne wali a bayansa. Kai, annabi ya ce bai kamata, bai halatta na bar duniyan nan ba ba tare da me ba, ba tare da na sanya khalifa ba, shine Aliyu dan Abi Talib. To amma wani abin mamaki da al'ajabi, yadda duk annabi ya bayanin nan cewa annabi ya gaya mana duk wanda ya ba Ali, wanda ya bi ni ya ba Allah, wanda ya saba min ya saba Allah. Hakanan duk wanda ya ba Ali ya bi ni, wanda ya bar Ali ya saba min. Saboda ina da buƙatar wani nuni da nake so na yi akan wannan hadisi, akwai buƙatar na ƙara nuna shi. A shirin da ya gabata na nuna wannan hadisi, wannan littafi mai suna Al-Mustadrak ala Sahihain, a cikin juzi'i na 3, Alhakimun Naisaburi ya kawo a cikin kitabu Ma'rifatis Sahaba, ya kawo a cikin wannan hadisi mai lamba 4000, a wannan hadisi mai lamba 4000, na'am, hadisi mai lamba 4681. Bayan ya kawo sanadi yake gaya mana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisi ne daga Abu Dhar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man ata'ani faqad ata'a Allah. Duk wanda ya da'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to haƙiƙa ya yi da'a ga Allah. Wa man asani faqad asa Allah. Duk wanda ya saba min to ya saba wa Allah. Sai yake cewa wa man ata'a aliyan faqad ata'ani. Hakanan duk wanda ya da'a ga Ali to haƙiƙa ya yi da'a gare ni. Wa man asa aliyan faqad asani. Duk wanda ya saba wa Ali To haƙiƙa ne ya saɓawa. Na yi bayani cewa wannan hadisi da aka faɗa can, sai na tsinci wani basalafe ya sanya wani ƙaton littafi a gabansa, ya sanya wani ƙaton tabarau a idonsa, yana cewa kun ga littafin nan da ke gabana, kafircin 'yan Shi'a ne a ciki. Saboda me? Wai suna cewa duk wanda ya bi Ali ko da ya saba wa Annabi to zai shiga aljanna, amma duk wanda ya saba wa, afwan, suke cewa wai duk wanda ya bi Ali ko da ya saba wa Annabi zai shiga aljanna. Hakanan duk wanda ya saba wa Annabi, in dai ya bi Ali, wal iyadu billahi, zai shiga aljanna. A ina suka samu wannan magana din? Kuma bai nuna mutane ga littafin, a ina ya samo littafin, a ina yake ba, sai ya faɗi sunan littafin. Amma littafi wannan hadisi, ban tafi littafin shi ba, ga wannan hadisi a littafin sunna, me ake faɗa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda ya bi shi, wato duk wanda ya bi Annabi, ya yi ɗa'a ga Annabi, to ya yi ɗa'a ga Allah ne. Duk wanda ya saba wa Annabi to ya saba wa Allah ne. Amma bayan Annabi fa, duk wanda ya bi Ali ya bi Annabi, duk wanda ya saba wa Ali ya saba wa Annabi. Ka gani? Wannan shine magana ɗin. Amma mutane su dinga faɗar magana da ka kamar babu wanda yake ganin su a duniya, kamar cewa babu wani wanda zai gan su a duniya, kamar babu wani mai iya karatun littafi a duniya. Kuma abin takaici, ɗalibai, mutane suna gaban mutum da sunan malami yana ƙarya, ba za su ce malam wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ba mu gani ba. A'a, sai su ƙyale shi ma, sai a yi kabbar Allahu akbar, ya yi ƙarya. Allah ya kyauta, Allah ya shirye mu shirin addini. To a nan baya ga duk wannan maganganu da muka ji, inda ƙarara Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa ya ce abi bayansa, ya kama hannun Ali ya ce daga yanzu duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne. Annabi ya gaya mana addinin nan a gurin wanda za mu karɓa, ya gaya mana ga a gurin Ali za mu karɓa. Ya ce Ali yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana tare da Ali. Ya ce idan aka yi saɓani gurin wa za a koma? Wato ya gaya mana wanda za mu riƙa bayansa ya kai mu ga Allah shine wane ne? Shine Aliyu ɗan Abi Talib. Amma al'umma sai muka waye gari a yau, wannan wasiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai yanzu abin da ake gaya mana wai salafanci shine in za ka yi, wai in kai kayi addini. Daga ina? Daga ina? Ƙalubale. Idan da wani basalafe da kullum duk maganan da aka yi za ku ce bid'a, za ku basalafe zai ce maka bid'a, ba wahabiya zai ce maka bid'a, ya ce ma Annabi bai ba. Ina ƙalubalanta duk wani basalafe a duniyan nan ya zo ya gaya mana inda Annabi ya ce salafanci addini ne. Ya zo ya gaya mana a ina Annabi ya ce a yi salafanci. Ya zo ya gaya mana a ina Annabi ya ce akwai wata aƙida sunanta salafanci, wanda ya yi ta shine shari'a. Biɗa kuka ƙirƙira, sunan kansa salafiya biɗa ce, sunan kansa salafanci biɗa ce, wahabiyanci biɗa ce. Wa illa ku zo ku gaya mana a ina Annabi ya ce mu zama salafawa ko mu zama wahabiyawa ko mu zama 'yan izala. A ina wannan sunan biɗa ce? Daga ina kuka samo ta? Ku yi wa al'umman musulmi bayanin a ina kuka samu wannan sunan. Mu kuma mu gaya muku cewa mu shi'ar Ali ne, sai mu gaya muku daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mana da Ali da shi'arsa su ne masu rabauta. Annabi ya ce mana wanda ya bi Annabi ya bi Allah, wanda ya saba wa Annabi ya saba wa Allah. Bayan Annabi kuma wanda ya bi Ali ya bi manzan Allah, wanda ya saba wa Ali ya saba wa manzan Allah. Wannan ita ce hanya, ita ce sunna. Wannan ita ce sunna. Bari in ɗan yi muku bayanin waɗannan mutanen da suka ce su salafiya ne. Mu koma littattafansu mu ji me suke nufi da salafiya. Idan dai salafanci bin sunnar Annabi ne, to Annabi Ali ya ce abi, shi kenan. In ko a salafanci aka faɗi wani abu saɓanin wannan, To ba sunna ba ce, da'awa ce kawai. A wannan littafi Fatawar Lajnatid Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya wal Ifta, a nuna mana wannan littafi na Fatawar Lajnatid Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya wal Ifta, waɗanda suka gashi wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi, gashi nan kamar yadda suka yi salati, suka ce allajna ad-da'ima lil buhuth al-ilmiyya. Su wane ne mambobi na wannan lajina ɗin, na kwamiti ɗin nan? Suka ce Abdullahi ibn Qa'ud, Abdullahi ibn Ghadiyan, Abdullah Abdurrazzaq Afifi, Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Baz. Waɗannan jimajiman malaman salafanci da aka tambaye su akan menene salafanci, mai suka ce? Aka ce as-su'alu الثاني من الفتوى رقم 6149. A cikin wannan tambaya, tambaya ta biyu a cikin fatawa ta 6,149, suka ce su'al sin su'al: uridu tafsiran li kalimati salaf wa man hum salafiyun, uridu nubzatan mubassata عن كتاب العقيدة الواسطية، أريد تفسيرا لأول سورة الكهف من آية 1 إلى 5. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسوله. Suka abin tambaya ga yadda tambayar suke. Suka ce su yanzu a wannan tambaya ya ce uridu tafsiran li kalimati salaf, ina son ku waɗannan jimajiman malamai masu ba da fatawa na salafancin duniya ku gaya min kalmar salaf me take nufi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ya ce su waye salafawa. Abu na uku kuma ya ce yana so su yi masa, su ba shi wani bayani cikakke akan littafin nan mai suna Aƙida ta Wasiɗiya. Ya ce kuma yana son su yi masa tafsiran Suratul Kahfi aya ta 1 zuwa aya ta 5. Jawab jim gashi nan, aljawab, amsa. Menene amsa? Suka ce as-salafu hum ahlu sunnati wal jama'ati almuttabi'una li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min as-sahabati wa man sara ala nahajihim ila yawmil qiyamah. ولما سئل صلى الله عليه وسلم عن الفرقة الناجية قال هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya kamata mutane su ji wannan magana da kyau. Suka ce as-salafu, abinda ake nufi da salafu, sai suka ce hum ahlu sunnati, su ne Ahlus sunna, wal jama'ati, suka ce su ne Ahlus sunna wal jama'ati. To tambaya ta anan, me ake nufi da Ahlus sunnati wal jama'ati? Za mu ji anan gaba, za mu ji menene ake nufi. Sai suka ce al-muttabi'una li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne masu bin annabi daga sahabbai da wanda ya tafi akan wannan tafarki har zuwa ranar alkiyama. Suke cewa an tambayi annabi akan cewa me suwane ne anil firqatin najiya, suwane ne masu aƙida wacce za su rabauta ranar alkiyama? Suka ce sai annabi ya ce su ne waɗanda suke akan irin abin da nake a kansa a yau da kuma abin da sahabbaina suke a kansa a yau. Tambaya, menene annabi yake a kansa a zamaninsa, kuma me ake a kansa a zamaninsa? Sabon annabi da suka bi annabi a zamanin annabi me suke a kai? Bayan annabi me suke a kai? Muna da buƙatar mu san wannan. Yanzu dai mun ji allajnatu da'ima sun ce salafawa, salafanci a salafu su ne Ahlus sunna wal jama'ati, waɗanda suke bin sunnar annabi kuma da waɗanda suka tafi akan tafarkin wato ainihin sahabbai da kuma abin da ya kama da waɗanda suke bin tafarkinsu. A bayan haka idan muka tafi za mu ga ba wai allajnatu da'ima ba, bayan allajnatu da'ima shi ma Albani, al'alamatul Albani, shi ma ɗaya daga cikin jimajiman malaman salafawa wahabiyawa, Ya yi mana bayani akan abin da ake nufi da salaf da kuma abin da ake nufi da hanya ta salaf. Amma saboda ana min nuni da cewa lokaci yayi, za mu je hutu na rabin lokaci. Insha Allah za mu je hutun nan, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A jira mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi wannan hutu, muna bayani ne akan yadda baya ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarara ya gaya mana hanyar da za mu bi a bayansa, ya gaya mana mu bi sakalai na Ƙur'ani da Ahlul Baiti, ya gaya mana in mun samu saɓani a addini Ali za mu bi, ya gaya mana Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali, ya gaya mana Alƙur'ani yana tare da Ali, Ali yana tare da Alƙur'ani, ya gaya mana khalifa bayansa shine Ali. Amma duk da haka al'umma ta ƙeƙashe ƙafa, ta ƙeƙashe ƙasa, ta ce wai yanzu aƙidar da za a yi bayan annabi wai wani abu ne sunansa salafanci. Muka ce mu koma mu tambaya waɗanda suka ce mana a yi salafanci. Na farko, a ina suka samo mana wannan ma'ana ta salafanci? Ɗaya kenan. Abu na biyu, a ina annabi ya ce mai salafanci? Abu na uku, yaushe annabi ya ce mana salafanci za mu bi idan muka yi wannan aƙida ta salafanci ita ce gaskiya? Ya kamata mu bambance da ainihin suna salafanci da abin da aka faɗa. Da aka faɗa a ciki me ake nufi? Shin ya daidai da abin da annabi ya bar mu a kai? In dai ana maganar sunna tafiyayyen halitta annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to za mu ga cewa sunna daban, salafanci daban. Amma za mu karanta, ba da awazami ba, muna son mu karanta fi kutubil qawm mu ga cewa shin wannan da'awa ɗin ya take. Mu karanta. Na nuna littafi na Allajnatu Da'ima inda suka yi tafsirin abin da suke nufi, ake nufi da salafanci. Yanzu mu zo mu tambaye Al'allamatul Albani a cikin wannan littafi mai suna Almanhajus Salafi, a nuna mana wannan littafin. A wannan littafi mai suna Almanhajus Salafi, ta'arifuhu wa simatuhu wa da'awatuhu al-islahiyya, kaji abin da suka yi bayani ko a ciki. Sun kawo magana, suka ce a nan gurin suna magana akan cewa ta'ariful manhaj salafi wa usulihi wa hukmi ittiba'ihi wa fadlihi. Kaji ko yin zasi mana ta'arifin menene hanya ta salafanci, sannan kuma menene usul ɗinsa, sannan kuma me hukuncin bin salafanci, me hukuncin bin salafanci, me falalar bin salafanci. Kaji bid'o'i, bid'a kan bid'a. Shi kansa sunan salafancin bid'a, ka ce wani usulus salafiya kaza kaza, gashi nan bari mu karanta. Anan suke cewa almanhaju huwa sabilu wa tariqul wadih. Zai mana tarifin me manhaji, ba kansa muka zo, amma bari mu tsallaka can. Suka ce wasalafi nisbatun ila salaf. Suka ce abinda ake nufi da salafi, ai an dangana shi ne zuwa salaf. Me ake nufi da salaf? Yake suka ce wa kullu man taqaddamaka min aba'ika wa qarabatika hum salafuka. Ai abinda ake nufi da salaf a luga, duk waɗanda suka gabace ka ta iyayenka ne da makusantanka, su ake cewa salaf, ma'ana magabata. Wa jam'uha sullafun wa aslaf, ana musu jam'i da a ce salaf, jam'i a ce sullaf ko a ce aslaf. Wal qaumus sullafu al mutaqaddimuna, in aka ce mutane sullafu, ai ana nufin mutaqaddimuna, magabata. To daga nan idan muka ji za mu ga sai ke cewa wal muradu huna ma kana alaihi rasulu wa ashabuhu wa man tabi'ahum bi ihsan. Suka ce abin da ake nufi da salaf a nan Suka ce shine ana nufin abin da annabi yake a kansa da kuma sahabban annabi da kuma wanda ya bi su da kyautatawa. Tun a nan an kautar da kai da maganar cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zai bar duniyan nan bai ce inni tarikun fi kuma thaqalaini kitaballahi was sahabati ba, bai ce inni tarikun fi kuma thaqalaini kitaballahi was salafiyya ba, bai ce inni tarikun fi kuma thaqalaini wal manhaj salafi ba, bai faɗa haka ba. Tun daga nan bid'a ta shigo, an kautar da mutane daga maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, inni tarikun fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati. To amma bari mu ci gaba. Suka ce abin da ake nufi da salaf shine abin da sahabbai ma kana alaihi rasul, abin da sahabbai suke kansa, alhamdulillah, wa ashabuhu, da abin da sahabbai suke kansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin, da wanda ya bi sahabbai da kyautatawa. Suka ce to ka gani, yanzu bari mu je. Suka ce fal manhaju salafi, kun ga tafarki ko hanya ta salafanci, suka ce huwa tariqul lati yahsalu biha tahqiqul mutaba'atu lima kana alaihi rasulu wa ashabu. Suka ce kaga hanyar salafanci ita ce hanyar da za ta kai, da in ka bi ta zai tabbata ta kai ka zuwa kan annabi da sahabbansa suke kai. Wa ya gaya muku wannan abin? Daga ina kuka samu wannan magana cewa shin annabi ya gaya mana akwai wata hanya sunanta hanyar salafawa za ta zo a bayana, idan kun bi ta za ta kai ku gare ni? Annabi ya gaya mana haka? Ya kamata mu duba. Ku duba fa, aka ce wai hanya ta salafanci wai ita ce hanyar da idan ka bi ta za ka samu ta biyayya ga hanyar da abin da za ka bi zai zamanto cewa ka bi abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa suke a kai. Tambaya, wannan da ka ce mana hanyar salafanci ita ce wannan hanyar, annabin ya gaya maka ya ce, ka duba bid'a saboda Allah. Annabin ya ce maka a bayana akwai wata hanya za ta bayyana sunanta salafiya, wanda ya bi wannan hanyar ta salafanci ita ce za ta kai shi kan abin da annabi yake kansa da sahabbansa? Annabi ya gaya maka haka? Kalla thumma kalla, ba annabi ya gaya maka ba. Kuma abin mamaki shine duk masu wannan da'awar ko da riwaya mai rauni ba su kawo da cewa annabi ya ce abu salafanci ba, ko annabi ya ce bayansa akwai wata hanya sunanta salafanci, in an bi ta an bi shari'a. Amma kafin na ɗan je gaba, saboda Allah saboda annabi, yanzu mu ɗan komo, ɗan komo da mu baya kaɗan hadisai da na karanta, in ɗan komai da baya kaɗan hadisai da na karanta kafin na zo cikakkiyar ba da amsa. A wannan littafi na Kitabu Sunna na Abi Asim ko Ibn Abi Asim, wannan littafi Albani ya sharhin littafin ko ya ta haƙiƙin littafin. A cikin wannan littafi a hadisi mai namba 1548 ya kawo riwaya daga me? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta hanyoyin wannan riwaya annabi me yace? Inni qad taraktu fikum al-khalifatayn ba'di kitaballahi wa itrati innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd. Annabi bai ban mana salafanci ba, annabi ce mana yayi haƙiƙa na bar muku khalifofi guda biyu a bayana, su ne littafin Allah da iyalan gidan manzon Allah, domin ba za su rabu ba har abada har sai sun riski annabi a tafki. A bayansa hadisi mai lamba 1549 yake cewa ya kawo shi ma yake cewa an Zaid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni tarikun fikum al-khalifatayn min ba'di kitaballah wa itrati ahla baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawd.
Ga abin da annabi ya ban mana. Lillahi alaikum, billahi alaikum, yaushe annabi ya zo ya ce mana mu bi wata hanya wai sunanta salafanci? Me yasa ake wasa da kwakwale na al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama? Ku duba a wannan littafin da na gama karanta shi ba daɗewa ɗin nan, me suka ce? Cewa fa suka yi, cewa suka yi, ku duba ku gani saboda Allah, suka ce falmanhaju salafi. Kun ga tafarki na salafiya a wannan littafi, ku duba ku gani. Yanzu yanzu mun ji hadisi fa, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na bar muku khalifofi guda biyu, littafin Allah da Ahlul Baiti. Amma wai sai suka zo suka ce nan fal manhaju salafi huwa at-tariqu allati yahsalu biha tahqiqul mutaba'ati lima kana alaihi rasul wa ashabuhu, aw huwa as-sayru ala tariqati as-sahabati fi ittiba'ihim lirrasul wal akhdh bil athar. Wannan hanya suka ce, ko kuma ita ce hanyar, suka ce huwa tariqu shine hanya, allati wacce ya hasalu biha tahqiqul mutaba, wanda da ita ne za a samu tabbatuwar biyayya. Menene? Lima kana alaihi rasul, ga abin da annabi ya kasance a kansa, wa ashabuhu, da sahabbansa, ko kuma ita ce hanyar da, ko kuma ita ce tafiya akan hanyar sahabbai. Kun ji ko? Ba fa tafiya akan hanyar Ahlul Bait ba, tafiya akan hanyar sahabbai ta yadda suke bin annabi. Wato suna son su ce mana hanyar da za ta kai ka zuwa ga annabi shine hanyar sahabbai. Mu kuma muna ce muku annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce mana hanyar da za ta kai mu zuwa ga Allah da annabi shine hanyar Ahlul Bait da alqur'ani. Kaga ku akwai bambanci akan wannan magana din. Sunna ta nuna mana sunna hanyar da za ta kai mu izuwa ga alƙur'ani, hanyar da za ta kai mu izuwa ga manzan Allah, hanyar da za ta kai mu izuwa ga Ahlul Baiti shine hanyar da za ta kai mu izuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mu biyo ta Ahlul Baiti. In muka bi ta Ahlul Baiti sai mu isa ga Qur'ani, sai mu isa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai mu isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yaushe aka sauke mutane daga kan wannan turba aka zo aka ɗora su akan wata hanya sunanta salafanci? Mu mun ce abu Ahlul Baiti, kun ce wai hanyar salafanci. Jama'a, mi wa kanmu adalci, mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ranar gobe kiyama Allah ba ruwansa da tsahon gemunka, Allah ba ruwansa da ɗangala wandanka, Allah ba ruwansa. Abinda Allah yake da ruwa da shi shine cewa abin da na ce ka bi ka bi ko kuwa. In za ka kwana sallah, ka wuni azumi a tsawon rayuwarka, matuƙar ba abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce abu ka bi ba, kuma kana sane dan ƙiyayya, dan aƙida, kai wata aƙida kake sunanta salafanci, wallahi Allah ba shi da ba ruwansa da wannan aikin naka. To an zo an ce mana wai wani salafanci. Idan za mu ƙara komawa ga wasu littattafan na salafawan mu ƙara jin, za mu ji dai cikin wannan littafi suke cewa wasalafiya huwa ma alaihi ahlul hadithi. Ku ji wannan taɓargaza, ku ji wannan, ku ji wannan magana. Suka ce wasalafiya hiya ma alaihi ahlul hadithi. Wai salafanci, aƙidar salafanci shi ita ce wacce ahlul hadithi masu riwaya hadisin nan suke a kai, suka ce ita ce hanya. Allazina hum Ahlus sunnati wal jama'a. Su wane ne ahlun hadisin nan? Suka ce ai su ne ahlun sunna da jama'a. Fa hadhihi su ne ahlun sunna. Fa hadhihi asma'un, suka ce ga sunayen da ake gaya musu. Suka ce ana ce musu ahlul hadithi, ana ce musu Ahlus sunnati wal jama'a, suka ce ana ce musu as-salafiyun, ana ce musu atba'us salaf. Malam, bana jin abin da kake faɗa. Shine in ka ringa faɗa cikakkiya sai na ji kaman ka ce min lokaci yayi. Wannan suka faɗa, suka ce waɗannan salafiya ɗin ana ce musu ahlul hadithi, ana ce musu Ahlus sunnati wal jama'ati, ana ce musu as-salafiyun, ana ce musu atba'us salafi, masu bin salaf. To tambaya, da salafiya ɗin Da ahlul hadisi ɗin, da ahlul sunnati wal jama'ati, da as-salafiyuna, da atba'us salafi. Ku gaya mana wane dalili ne Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce mana ga wata aƙida sunanta salafanci a bita. Ku gaya mana a ina Allah da manzan Allah suka gaya mana suka ce akwai wata aƙida sunanta salafanci a bita. Ku gaya mana a ina Allah da manzan Allah suka gaya mana cewa wannan aƙida ta salafanci ita ce hanyar gaskiya. Kaga na farko kuna da buƙatar ku gaya mana annabi ya ce abu salafanci ɗaya, sannan kuma kuna da buƙatar ku gaya mana annabi ya gaya mana wannan salafancin shine gaskiya. Mu kuma mu gaya muku annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce mana yayi, na bar muku alƙur'ani da ahlul baiti. Tambaya, shin zai yiwu wannan hanyar da mutanen nan suka faɗa zai yiwu a bita ko kuwa? Muna magana cewa Allah da manzon Allah sun gaya mana idan za mu isa ga Allah za mu isa ta hanyar annabi ne. Bayan annabi, in muna so mu isa ta hanyar annabi, to za mu isa wajen annabi ne ta hanyar ahlul baiti su kai mu ga manzon Allah da alƙur'ani. Wannan shine abin da alƙur'ani ya tabbatar, wannan shine abin da sunna ta ma'aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta tabbatar mana. Baya ga wancan littafin da muka nuna, kafin na zo zan zo in faɗi dalilin su, wani dalili suka faɗa, suka ce, suka gaya mana, suka ce sai da shi ne dalili na cewa sai an bi salafanci. Za mu ji wane dalili ne suka kafa suka ce dole sai an bi wannan hanya ta salafanci ko. Akwai littafi da na so na nuna ɗazu, gashi nan yanzu bari na nuna shi. A wannan littafi Qawa'idul Manhaj Salafi, Qawa'idul Manhaj Salafi fil Fikr al-Islami, Buhuth fil Aqida al-Islamiyya, ta'alif ad-Doktor Mustafa Hilmi. Wannan malami ne al-Ustaz bi kulliyati Darul Ulum Jami'at al-Qahira. Shi wannan littafi din a ciki shi ma ya mana bayani, ya ce mana ma'ana mustalahi salaf, ma'anar abin da wai ma'anar wannan mustalah din, terminology na salaf, ya ce la ba'asa min i'adati ta'rif bi salafi marratan ukhra tawdi'atan li tawdihi qawa'id al-manhaj indahum. Ya ce babu laifi mu ƙara komawa mu yi ta'arifi na salaf a karo na biyu saboda mu yi shimfiɗa ta bayanin da muke so mu yi na ƙa'idojin salaf. Ya ce falmuradu tarihiyan bi salaf as-sahaba wa tabi'in. Ya ce a tarihance idan muka duba ba wani abu da ake nufi da salaf ba shine sahabbai da tabi'ai min ahlil quruni thalathatil ula, da na daga cikin ahalin karnoni ukun farko. Fa asbaha madhhabu salafi alaman ala ma kana alaihi haula. Yace sai mazhaba ta salaf, wannan suna na salaf ya zama mata alami ne, ya zama alami ne akan abin da sahabbai da tabi'ai suke a kansa. Wa man tabi'ahum min al-a'immati, da waɗanda suke bin su na daga a'imma, kal a'immatil arba'ati, kaman imamai ɗinnan guda huɗu, wa Sufyan, wane ne wato Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa da Shafi'i da Malik, wa Sufyan ath-Thawri wa Sufyan ibn Uyayna wal Layth. Gashi nan da yake faɗa wannan ita ce hanyar su da hanyar Bukhari da Muslim da sauran daidai ya jero ya ce wannan ita ce. Amma daga ƙarshe sai yake cewa duna man wusifa bil bid'ati kal khawarij wa shi'ati. Wannan hanya ta salaf wacce ita ce wajibi ka bi, ba ita ce hanyar da khawarij da shi'a, wato ba ita ce hanyar da 'yan bid'a suka ba, ba hanyar 'yan bid'a ba ce. Wato tun anan shine mushkila din. Muna cewa da a ce cewa suka yi su abin da suka fahimta yanzu a addini ya zama musu wajibi su bi shine su salafanci, na sai mu ce ku je ku yi ta salafancin su. Amma sun ɗauka cewa kuma fa duk wanda ba akan wannan hanyar yake ta salafanci ba sunansa ɗan bid'a.
Shine suke ta bari in karanta: kal a'immatil arba'ati wa Sufyan ath-Thawri wa Sufyan ibn أو وسفيان بن عيينة والليث بن سعد وعبد الله بن المبارك والبخاري ومسلم وسائر أصحاب السنن الذين اتبعوا طريق الأوائل جيلا بعد جيل دون من وصف بالبدعة كالخوارج والشيعة والمرجئة والقدرية والمعتزلة وغيرهم. Yace wannan hanya ta salafanci ita ce hanyar waɗannan limaman mazhabobi guda huɗu, ita ce hanyar Sufyan Thauri, ita ce hanyar waye ta Bukhari da Muslim da waɗanda suka rubuta littattafai, amma ba banda waɗanda aka wasafta su da cewa 'yan biɗa ne kamar Khawarij da Shi'a. Kun ji, shine muka yi tambaya, kafin ka ce wanda bai bi hanyar nan taka, kafin ka ce duk wanda bai bi hanyar salafanci ba ɗan biɗa ne, wajibi ne gare ka ka zo ka tabbatar ka ce Allah da manzan Allah sun ce wannan hanyar ta salafanci ita ce hanya. Wajibi ne ka zo ka gaya mana ka ce Allah da manzan Allah abinda suka bar mana bayan manzan Allah ita ce hanyar salafanci, ta yadda duk wanda ya batta ya zama ɗan biɗa. Kafin ka zo ka ce wanda ya batta ɗin ya zama ɗan biɗa. Wanda mun gani sunna ta manzan Allah ba salafanci ya ban mana ba, Allah da manzan Allah, Alƙur'ani da Ahlul Baiti suka ban mana. Yaushe aka canza wannan wasiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama na wai yanzu wai salafanci shine aqida ta gaskiya wacce zaka bi, wacce ma in baka batta ba kai dan biɗa ne? Wanda kuma ya zo ya bi wannan hanyar da Allah da manzan Allah suka ce mana, annabi ya gaya mana, na bar muku nauyaye guda biyu, na bar muku khalifofi guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Yau hanyar Ƙur'ani da Ahlul Baiti sun zama ba komai ba, in mutum ya bi su ya zama ɗan biɗa. Amma wanda ya bi bid'ar maganar salafanci wai yanzu shine yake kan gaskiya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan magana ba mu kare ta ba, mun fara ta ne a cikin shiri na gaba da izinin Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.